تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا. الذي له ملك السماوات والأرض ولم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك وخلق كل شيء فقدره تقديرا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما كان لمؤمن لينفروا كافة فلولا نفر من كل فرقة منهم طائفة ليتفقهوا في الدين ولينذروا قومهم إذا رجعوا إليهم لعلهم يحذرون. يا أيها الذين آمنوا قاتلوا الذين يلونكم من الكفار وليجدوا فيكم غلظة واعلموا أن الله مع المتقين. وإذا ما أنزلت سورة فمنهم من يقول أيكم زادته هذه إيمانا فأما الذين آمنوا فزادتهم إيمانا وهم يستبشرون. وأما الذين في قلوبهم مرض فزادتهم رجسا إلى رجسهم وماتوا وهم كافرون. أولا يرون أنهم يفتنون في كل عام مرة أو مرتين ثم لا يتوبون ولا هم يذكرون. وإذا ما أنزلت سورة نظر بعضهم إلى بعض هل يراكم من أحد ثم انصرفوا صرف الله قلوبهم بأنهم قوم لا يفقهون. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والخير كله فيما جاء به كتاب الله, والفوز والفلاح في متابعة السنة وما أمر به رسول الله, والبدعة كلها شر, ومن اتبع هواه فقد أضله الله. نحمده تعالى أدبنا بالقرآن, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله, أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح للأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد, ‘yan uwa musulmai, ina mana gaisuwan addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu.
Dukkan godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komai, da ya sake nuna mana wannan safiya mai albarka don ci gaba da tafsirin Alƙur'ani mai girma. Ba mu gushe ba muna Suratul Mujadala, kuma dama suran tana karantar da ladduba da ake koyar da al'ummar musulmai dangane da zama na majalisa, majalisa na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sauran majalisu na al'ummar musulmai, shugabanni a ko'ina suke, yadda ya kamata shugaba ya tausayawa mabiyansa, yadda mabiya ya kamata su yi da'a ga shugabansu. To idan aka tsara sai a zauna lafiya. To kuma mun ga yadda ganawa yake, irin yadda ya kamata wato mutum ya gana tare da shugaba. Akwai waɗansu su 'yan amore ne, kullum idan suka samu wata dama suna tare da wani shugaba, kansila ne, ciyaman ƙaramar hukuma, gwamna ne ko shugaban ƙasa, ko ma mai anguwa ne, ko dagaci ne, arɗo ne, sarki ne, in suka samu dama suna da daman kusanci zuwa ga masu mulki, to kullum ba sa so su bar fada. Sannan ko akwai wani dalili ko ba dalili, su dai bukatar su su riƙa ganawa suna tattaunawa da mai mulki don a ce suna kusa da shi. Kuma ko da abin yana cutar da shi, su ba ruwansu. Sannan suna iya zama kawai su ɗauki lokaci don su hana waɗansu ma su shigo. To wannan duk musulunci bai da wannan ba. In ba ka da wata buƙata a wurin shugaba, kada kawai ka je ka zauna da shi don a riƙa hira. Akwai bukatan ya zauna ya yi tunanin me zai yi wa al'umma. Akwai wanda suke son ganinsa domin kawai in sun gan shi bukatunsu zai biya ta hanyar ganawa da shi, ko za su ba shi shawara wanda shawaran zai taimaka wa al'umman musulmi baki ɗaya. Kenan maslahan al'umma ake dubawa, ba maslahan kai kanka ba. Saboda haka kowa da yake da dama da zai gana da wani daga cikin magabata, to a riƙa lura da lokaci don ganawa da shi. Kuma kar ka ɗauka don kana da dama kullum kawai kai ga ka yi magana da shi kus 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 a kunne, kus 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 kus. Wani ma sai amfani da wannan dama ya riƙa damfarar mutane yana cuta. Wannan ba daidai ba ne. Wannan ya tunasar da ni wani kissa na wani daga cikin manyan mutane a wannan ƙasa, zamanin gwamnatin Shagari. Kawai shi bukatarsa, Allah ya ji kansa, ya rasu. Lokacin da aka yi wani taro na gwamnati, sai ya gaya wa shugaban ƙasa, ya ce shi abin da yake so baya bukatan komai a wurinsa, amma yana son kawai yayin da shugaban ƙasa ya taka ɗaya biyu zai hau jirgin sama, an rako shi, ministoci sun raka shi, to don Allah ya ba shi dama su yi magana kawai a kunne. Sai ce a'a, to me kake nufi? Ya ce shi wannan kawai abin da yake so kenan, baya neman kwangila, baya neman wani abu, amma ya ba shi dama ta minti ɗaya kawai ya gaya mishi wani saƙo a kunnensa, kuma daga nan ya yi mishi addu'a cewa Allah ya tsare. Ya ce shi kenan, ya ce eh shi kenan. To an gama. To yanzu ga shugaban ƙasa na tahowa da tawaga, ga ministoci, ga advisors, ga manya-manyan mutane. Shikenan kawai ya tsaya, sai ya kira mutumin, ban son ambaci sunansa don ya rasu. Ina wane? Sai aka kama kira, ina wane, ina wane? Shi gashi nan, gashi nan. Sai ya zo, sai ya tsuguna kusa da kunnensa, sai ya ce mishi, na gode, Allah saka da alheri, abin da kamin na gode. Shikenan sai ya juyo, sai ce jama'a a yi wa shugaban ƙasa addu'a. Daga hannu ya addu'a, Allah ya tsare, Allah ya kaza, Allah ya kaza, a sauka lafiya. Yana gamawa, shugaban ƙasa ya hau jirgi ya tashi.
Sai ya komo ya ce to ai shi yanzu kakarsa ta yanke saƙa. Sai ya ƙirga ministoci kamar guda biyar. Kowane minista in ya je ya same shi sai ya ce kaga na yi magana da shugaban ƙasa ko? To akan ka muka yi magana, ya ce ka bani moto. Kaga sai abin da ya kullo kenan. Ya koma wurin wannan minista ya ce mun yi magana, ai kaga lokacin da nake magana da shugaban ƙasa ko baka gani ba? Ya ce eh na gani. To maganan ka muka yi, sai ka bani moto. Ya koma wurin wannan, yana gaya mana wani shekara muna irin zaman Jidda a airport, mun je aikin haji. Lokacin akan irin kwana 10 a cikin airport ana layi. Ina tunawa ko 1992 ko 93. Sai ya ce a irin wannan tattaunawa da ya da ministoci, sai da ya tara motoci kusan guda takwas. Kowanne ya ɗauka ya bashi, kowanne ya ɗauka ya bashi. Ka ga me minti ɗaya kawai da ya zo kusa da kunnen shugaba, shi shugaban ma bai san an yi wannan ba. Shi yasa an ce as-sultanu zillullahi, shi shugaba inuwa ne na Allah a bayan ƙasa. Babu wanda baya shigowa inuwan Allah, da mutumin kirki da ba na ƙwarai ba duk za su shigo inuwan Allah, ba mai ture su. Saboda haka shugaba ya san irin waɗanda suke zuwa kusa da shi. In kana mulki mutane uku suke binka. Na farko akwai wanda yake ƙaunanka don Allah, ko kana da mulkin ko baka da mulkin shi kuna tare. Galibi kuma masu mulki suna mantawa da irin wayannan. Wanda ke ƙaunansa don Allah sai ka ga har a yi mulkin a gama bai samu komai ba. Kuma in an gama mulkin irinsu ne kullum suna gindinsa har yanzu. Sai riƙa cewa wallahi da na sani kai wani ai da na taimake ka lokaci kaza. Da zai sake komawa ma kan mulkin zai manta da shi. Akwai kuma wanda yake bin mai mulki saboda yayi yayi ya kada shi ta ko'ina, ya fi ƙarfinsa. In ya fito ta nan ya sha kaye, in ya fito ta nan ya sha kaye. Saboda haka yanzu ya zamanto hands up, ba yadda zai yi da shi. To yana cikin fadanka har yanzu ana tafiya tare da shi. Kuma har yanzu shi wannan baya mai da wukarsa, kuna tare amma bai ƙaunanka, amma ka fi ƙarfinsa dole ya tafi. To irin wannan abin da kawai ke raba ka da shi sai addu'a. Kana shugaba kana ƙara yin addu'a Allah ya kare ka daga sharrin irin wayannan. Akwai wanda kuma shi yana bin shugaba ne don kwaɗayi, me zai samu? Shugabanni na iya gane wannan. Ran da ya yi murabus ya sauka daga matsayinsa, in ka dubi majalisarsa da fadarsa za ka ga ba kowa, duk an watse. 'Yan shamiyan, 'yan neman abin nan dama abin da suke nema kenan sun watse. Wani maroƙi ya zo wurin wani gwamna, sai ya ce da shi kai fita a gidana, me ya kawo ka? Ya ce wallahi ba ka isa ka fidda ni a cikin gidan nan ba, domin kana aure da uwata. Ya ce ni ke aure da uwarka? Ce ƙwarai kuwa, don kana aure da duniya ita ce uwata. Kuma bari ka gani ran da uwata ta sake ka ban ƙara zuwa gidanka.
Allahu akbar.
Kenan ran da duniyan ta ce ba kai ne shugaba ba, ba ka ƙara ganin mu. Amma a yau ko ka kore mu za mu dawo, domin Allah ya sa abin a hannunka. To irin wayannan an ba su kullum gashi ana tare da su, da an gama an sauka kai ma ka san kai babai da su. Kuma su ne suke banga-banga su hana kowa shigowa. To su irin wayannan ba za a hana su ba, in kana ba su ana zama lafiya da su, a ba ku a zauna lafiya da ku, a hana ku gaba iya rai da mutuwa. To in shugaba na gane irin wayannan to zai zauna lafiya. Shi yasa in mutum Allah ya bashi shugabanci, in yana son sa da alkhairi sai ya haɗa shi da wazirai na ƙwarai, mashawartan kirki, masoya. In yayi daidai su ƙarfafa shi, in yayi kuskure su ce kayi kuskure. To yanzu Qur'ani ya gwada mana, jiya mun karanta wata aya, duk mutumin da ya samu daman haɗuwa da shugaba ko kuma zai haɗu da wani daga cikin mawadata ko tattaunawa wani iri za a yi, to Allah ya ce la khaira fi kasirin min najwahu.
لا خير في كثير من نجواهم إلا من أمر بصدقة أو معروف أو إصلاح بين الناس.
Wa man yaf'al dhalika.
ومن يفعل ذلك ابتغاء مرضات الله فسوف نؤتيه أجرا عظيما.
La khaira fi kathirin min najwahum. Babu alheri a cikin mafi yawa daga cikin ganawansu. Duk ganawan da bata ɗauki wa'annan sharuɗa ba, to ba ganawa ba ce saboda Allah. Akwai gani iri biyu ne, ganawa ko dai na Allah ko kuma na shaiɗan. Shi yasa musulunci kullum yake hana zaman kashe wando, yake hana zaman banza, yake kuma togaciya ga zaman gindin itatuwa, zaman majalisa a garuruwa, a cikin unguwanni. So da yawa zaka ga garuruwan musulmai nan ya fi yawa, musamman ma in a weekend ne, ƙarshen sati, ma'aikata ba su da aiki, 'yan kasuwa waɗansu ana hutawa, to za a samu gindin wata itaciya a zauna. Ko da cikin watan azumin Ramadan ne irin wannan, maimakon a ce irin wannan zaman a nemo wani malami da zai faɗakar da su, to sai kaga ana karta ne da lido, wai za a rage rana. To za ka samu irin wannan tsibi-tsibi in yamma ya yi, akwai waɗanda ma ba su da sana'a, su gindin inuwa suke bi. Da safiya za a fito a zauna, ba inda za a je. In rana ta soma duka, a nemi inuwa sai a koma, daga nan sai a koma inuwa har rana ta faɗi. Kuma gashi da lafiya, kuma gashi musulmi ne. To irin wayannan majalisin, wayannan wuraren zaman, Annabi ya yi togaciya ga sahabbai cewa na yi muku togaciya dangane da zama akan hanya. Idan ya zama ba makawa sai kun zauna akan hanya, to ku ba wa hanya hakkinsa. Sahabbai suka ce, yanzu ya Rasulullahi, wannan titi, kwararo, hanya, shi ma yana da hakki? A musulunci hanya ma na da hakki. Annabi ya ce yana da hakki. Menene hakkin da ya kamata ku bayar? Kamewa ga barin zage-zage. Duk wanda ya zo wucewa kar a gan shi a zage shi, kuma duk wanda ya yi muku sallama ku ansa. Tattaunawa wanda za ku yi a wannan majalisar ya zama alheri. Haka majalisunmu suke. Da yawa daga cikin masu zama akan hanya, akwai majalisi da in ka hango ana zaune, kai ma kafin ka zo sai ka soma addu'o'i, kana karanta ayatul kursi da li'ilafi, kana Allahumma inni aj'aluka fi nuhurihim wa a'udhu bika min shururihim, don tsoron sharrin su. Domin ko ɗaya ne daga cikin su in ya tashi, kafin ya dawo sai an yi da shi, sai an zage shi. Wannan majalisa ba majalisa ba ce mai albarka. Shi yasa manzo Allah ya wani hadisi ya ce wa sahabbai, atadruna manil muflis? Ko kun san wane ne al-muflis, fallashashe wanda aka yi wa warwasu? Sahabbai suka ce, al-muflisu fina man la dirhama lahu wala mata'an. Ya Rasulallah, fallashashen cikinmu shine wanda ba shi da dirhami, ba shi da kayan jin daɗi, ma'ana bai da kuɗi, talaka kawai, shi sifili ne gaba ɗaya, bai da komai, zero. Sai Annabi ya ce, a'a, al'umman nan tawa ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, fallashashen cikinta wanda aka yi wa warwasu shine man ya'ti yawmal qiyama bi salatin wa zakatin wa siyamin wa ya'ti qad qadhafa hadha wa shatama hadha wa akala mala hadha fayuta hadha min hasanatihi wa hadha min hasanatihi. Annabi ya ce wanda aka yi wa warwasu a cikin al'umman nan tawa ya yi asara shine wanda zai zo ran tashin alkiyama, sallarsa ta yi kyau, azumi ta yi kyau, ya ba da zakka, ga kyawawan ayyuka, amma sai a samu cikin sallarsa da ya zo ran tashin kiyama da azuminsa da zakkansa nan ya kuma cuciwa ne, ya ci dukiyan wane, ya yi wa wane ƙazafi, ya zauna ya yi raɗan wane.
Kuma yinin kiyama Allah ya ce yawma la yanfa'u malun.
يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم.
Sai yaya? Yinin alkiyama yawma la yanfa'u malu wala banun, ranan da ‘ya'ya da dukiya ba su amfani. A yinin kiyama dukiyanka da ‘ya'yanka ba su maka amfani, sai wanda ya zo wa Allah da zuciya kubutacciya, ya bauta wa Allah da gaskiya, ya zo da imani, ya zo da kyawawan ayyuka, to wannan kan aikinsa zai mishi amfani. To yanzu ga wannan ya yi sallah, ya yi azumi, ya yi zakka, amma ya yi cuta. Sai a ɗauki sallansa sai a raba wa waɗanda ya cuta. Ya ci dukiyan waɗannan, a biya da sallah. Ya yi wa wani ƙazafi, ya yanka mishi sharri, bai yafe mishi ba, sai a ɗauki zakka a biya. Ya ci dukiyan wane, a ɗauki azumi a biya. Duk abubuwa da ya yi na hakkokin jama'a sai a biya su da shi. Ka san duk kowane irin laifi kai wa Allah yana gafarta maka, amma ban da shirka in ka mutu kana yi, sannan kuma ban da hakkoki na mutane. Hakkoki na mutane kan sai ka ba su hakkokinsu. In baka ba su ba, su suke bin ka, ba Allah ne ke bin ka ba. Sai dai idan mutum kai raɗarsa ko kai wani magana da ba daidai ba a kansa, kuma kana tsoron ka zo ka same shi ka ce wane na yi da kai, ka yafe mini. In ka je kai za ka ƙara gaba da tashin hankali, kuma ba zai yafe ba. To kuma sai ka tuba ga barin yin wannan. To abin da ya kamata ka yi, ka tuba, ka yi istighfari, sannan kuma ka kama nema mishi gafara. Ya Allah, na tuba daga yau ban ƙara yin raɗan mutane, ban cin mutuncin mutane, ban zagin kowa. Wane da na zage shi na ci mutuncinsa, in na je na gaya mishi tashin hankali ne. Ya Allah, ina roƙo ka gafarta mishi, yana da zunubai a wurinka, Allah ka yafe mishi, Allah ka yi kaza. To in ka nema mishi irin wannan gafara, to ana fatan in an zo yinin kiyama dalilin wannan an yafe ma laifin da kai mishi wancan. Amma in ba irin wannan ba, baka nema mishi gafara ba, baka yi nadama ba, ka tafi a haka, to in an zo ana raba hakkoki za a ɗauki cikin sallan ka a biya shi. Sai a wayi gari mutumin da ya zo da sallah da azumi da zakka da kyawawan ayyuka an raba shi a wurin mutane, an raba shi a wurin mutane. Sai a samu ga waɗansu mutane kuma sun zo sun ce ya Allah, muna bin sa bashi domin ya yi mana kaza, ya yi mana kaza, ya zub da jininmu. Ka san duk mutumin da ya zama sanadiyan kashewa ne, ran tashin kiyama zai zo wanan yana riƙe da shi har gaban al'arshi na Allah, ce ya Allah, tambaye shi me na yi mishi ya kashe ni. Sai an kwato jininsa. Saboda haka to yanzu ga waɗansu nan an gama biyan sallan, azumin, zakkan an rabar, amma ga waɗansu nan su har yanzu suna bin bashi. Sai a duba a ga duk gaba ɗaya ibadansa, ayyukansa na alheri an rabar. To me za a yi? Sai a ce musu to ai ba shi da lada yanzu, ba komai. Sai ce to ya Allah, ai mu muna da zunubi, mu ma zunubin ya dame mu. Sai a ce to a ɗebo zunubin su a sa mishi. Yanzu biyan bashin ake yi da zunubansu. Ya zo da sallah da azumi da zakka, yanzu zunubi ke shigowa cikin account ɗinsa. Account ɗin na cika da zunubi. Ana gama cika account ɗin da zunubi, sai Allah ya ce wannan a gaya mala'iku khuzuhu faghullu.
خذوه فغلوه.
Ya za a yi da shi?
ثم الجحيم صلوه.
Sai yaya?
ثم في سلسلة ذرعها 70 ذراعا فاسلكوه.
Me yasa ake mishi wannan walakanci?
إنه كان لا يؤمن بالله العظيم.
Allah sai ce da mala'iku khuzuhu faghullu, ku kama shi, yana cikin masu laifi, domin ya yi laifi, ya ci hakkoki na mutane. Saboda haka ku mishi ƙunƙumi, tankwaran kifi, sannan ku jefa wa wutar jahannama ta ƙona shi, ku zura shi a cikin wani sarƙa kamu zira'i 70, irin zira'in mala'iku. Mala'ika ɗaya, kun gani mala'ika Jibrilu ya sauko duniya, manzon Allah ya ce ranan ya gan shi sai da ya cika sasannin duniya gaba ɗaya, kuma yana ɗauke da fuka-fuki guda 600. Kowane fuka-fukinsa tsakanin fiffike zuwa fiffike kamar tsakanin mahudar rana da mafaɗarta.
To mala'iku za su kama shi, saboda innahu kana la yu'minu billahi al-azim, bai yi imani da Allah mai girma ba. Da ya yi imani da Allah ba zai yi cuta ba. Ko da wannan aya ba a kansa aka saukar ba, amma ƙarshe wa'anda za a tattara a kai zuwa wurin wuta saboda sun yi laifi yana cikinsu. Amma duk wanda ya istighfari ya gyara ayyukansa, to Allah sai ya sanya mishi albarka. Saboda haka ku kiyaye harsunanku, ku kiyaye majalisunku, wuraren zamanku, ku yi maganganun alkhairi. In mutum ya wuce ba ruwanku da shi. Wani ya wuce, waye wannan? Kai wani ai yanzu wani duniya ta mishi daurin has, sama ya daure, ƙasa ya daure, wani na cikin wani hali, sai kuma a fashi da dariya. Wani ya wuce, wani a wani ai su suke jin daɗi yanzu a gari. Kai wani ai ba wasu macuta irin su wani. Kana da shaida a kai? Ba ka da shi. Kada ka faɗi abin da ba ka da shaida a kai. Musulunci na so ya gyara ɗabi'o'i da halaye na al'umman musulmi. To yanzu la khaira fi kasirin min najwahum illa man amara bi sadaqatin. Babu alheri cikin duk ganawa da ake yi da ganawan bai ɗauki umarni da yin sadaka ba. Ganawa iri biyu ce, akwai ganawa na Allah, akwai kuma na shaiɗan. Duk ganawa na Allah shine wanda za a zauna a tattauna alkhairi. Saboda haka Allah subhanahu wa ta'ala ya gwada mana mafi yawa daga cikin ganawan da ake yi in bai ɗauki irin waɗannan kyawawan ayyuka ba, to kamar ganawan babu alheri ciki. A matsayinka na wanda yake da daman saduwa da manya-manyan mutane, kana saduwa da shugabanni, umurce su da yin sadaka saboda ana cikin wani hali, ƙasa na cikin wahala. Saboda haka gaya musu su tausaya. Illa man amara bi sadaqatin aw ma'rufin aw islahin bainan nas. Ana cikin yunwa, ka yi umarni ga sarki a kawo taimako a raba wa talakawa, ka yi umarni ga shugaba na ƙasa ko gwamna ko ciyaman ƙaramar hukuma a tausaya. Idan kana irin wannan, ka ba da abin da yake shine hakkinka. Hadisin manzon Allah ya inganta cewa duk mutumin da yake shiga zuwa wurin masu mulki, idan ya buɗe ƙofarsa na iya ɗaukan bukatu na talakawa ya kai zuwa ga mai mulki, ya yi magana don a tausaya wa talakawa, idan ya yi wannan, shi kuma ran tashin alkiyama Allah subhanahu wa ta'ala zai sanya hawarsa kan siraɗi. Manzon Allah ya ce Allah zai ba shi sauƙin hawa kan siraɗi. Saboda me? Saboda yana tausaya wa talakawa, yana ɗaukan bukatunsu zuwa ga masu mulki. Hadisi ya inganta daga manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, cewa wato wani bawan Allah daga cikin al'umman musulmi mai ƙaramin ƙarfi, idan ya zo da bukatarsa zuwa wurin annabi cewa a tausaya mini ya Rasulallah, ina da buƙata zuwa wurin wani nan mai hali da ni ba ni iya zuwa wurin sai taimake ni. Annabi ya ce in kama hannun wannan bawan Allah daga cikin al'ummar musulmi masu rauni in kai shi zuwa wurin da za a taimake shi, shi ya fi alkhairi a kan yin itikafi a masallacin Annabi na wata guda. Masallacin manzon Allah na cikin masallatai masu daraja a duniya, wanda ma shine masallaci na biyu. Masallaci na farko ɗakin Ka'aba. Annabi ya ce wanda ya yi sallah a masallacin ɗakin Ka'aba Allah zai ba shi lada 100,000. Yanzu wanda ya yi sallar juma'a a masallacin Makka ladansa 100,000. In ji wa? In ji manzon Allah. Wanda ya yi sallah a Madina ladansa 1000, in ji manzon Allah. Amma sai annabi ya ce ka taimaki ɗan uwanka musulmi, ka yi mishi hanya ya ga His Excellency, ya kai bukatarsa, ka yi mishi hanya ya ga mai martaba sarkin musulmi, ya biya mishi buƙata, ka yi mishi hanya ya ga mai martaba Lamidon Adamawa, a biya mishi buƙata, ka yi mishi hanya ya ga gwamna, ka yi mishi hanya ya ga shugaban ƙasa, ka yi mishi hanya ya ga minista, ka yi mishi hanya ya ga ɗan majalisa, sanata, ka yi mishi hanya ya ga wani attajiri, bukatarsa ta biya. Kuma shi ba kowa ba ne, mai rauni ne.
Kuma kai zaka iya. To kai in kai haka, annabi ce ladanka ya fi wanda ya tafi masallacin manzon Allah a Madina ya yi itikafi, ya zauna a masallacin bai fita, karatun Qur'ani yake, yana kwana har sai da ya wata guda yana yi. Kai ladanka ɗaya, kai hanyar nan a tallafa wa mai raunin nan, ya fi ladan wanda yake wannan itikafi. Ba ma itikafi a masallacin Dobele a Jimeta ba, a wani masallaci, a masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Musulunci na so ya gwada maka hanyar shiga aljanna, hanyar tallafawa. Amma akwai da yawa da yawa daga cikin PA, PA na gwamna, PA na shugaban ƙasa, PA na minista, PA na chairman ƙaramar hukuma, PA na mai martaba, wanda da yawa daga ciki hanyar ma su kai ka aje a yi ba su iya bari. Ga kuma hanyar ladar da za su samu. Saboda haka wajibi ne a tallafa wa masu rauni. Ba wai an ce ka yi abin da ya fi ƙarfinka ba, ka yi abin da kake iya yi. Wanda zai yiwu zai yiwu, wanda ba zai yiwu ba ba zai yiwu ba. Saboda haka yin wannan tallafin, yin wannan hanya, hanya ne na shiga aljanna. Wani in ya samu daman kusanci zuwa ga masu mulki, shi kuma kwangila yake yi. Kwangilan me? Idan baucanka ya tsaya ba a biya ka ba, zo sai ku haɗa baki da shi sai ya kai a biya ka bashi 10% ko ka bashi 20%. Shi ceton da zai yi, taimakon da zai maka a wurin mai mulki, sai ka biya shi. To ba shi da alheri shi kuma. Ceto ana son musulmi ka ceci al'umma ka saboda Allah. Man yashfa shafa'atan hasana.
من يشفع شفاعة حسنة يكن له نصيب منها.
Duk wanda ya ceto ceto mai kyau, Allah zai bashi lada sakamakon ceton nan da yi. Annabi yakan shiga gida ya ɗauko wani abu zai kyauta da shi, zai ba wani, kuma an san wa zai bawa. In ya fito sai ce ga wannan abu na ɗauko zan bawa ne, ko cikin ku akwai wanda zai ceto? Ma'ana ya sa baki ya ce ya Rasulullahi a bashi. Ka riga ka san annabi ya yi niyan zai bayar, zai bawa ne, amma yanzu annabi na neman don ku samu ladan yin ceton, ka sa baki kawai ka samu albarkan samun ladan ceto. Saboda haka ballantana kuma mutumin da ke da dama, sannan shi ba zai iya yin wani alheri ba sai an biya shi. Shi yasa duk abin da zai samu sai kaga ba albarka. Wasu ko da alƙalai kuma suke haɗa kai, shi laifi yake da shi, ma'ana mai laifi a wurin alƙali, shi wannan shi ne ɗan baranda, ɗan tsakiya tsakaninsa da alƙali. In ka zo in kana son shari'a ya zo da sauƙi, sai ka bi ta wurinsa, ka ba shi kuɗi, shi kuma ya kasa ya ɗauki kashin nashi ya kai wa alƙali nashi. Ban ce duk alƙalai suna yi ba, ana samun mutanen kirki a cikinsu, amma akwai waɗansu wanda ke sun lalace suna yin haka. Ƙasa ba ta zaman lafiya. Wani kuma gaba ɗaya shi duk wani abu da zaka bayar wa mai mulki ko mai martaba ko mai girma ko wane ne, to sai an biyo ta wurinsa, shi ma ya yi nashi, sannan kuma sai ya kai mishi. To duk irin wannan babu alheri ciki. Ka yi abu don Allah, in kai don Allah sai Allah Maɗaukakin sarki ya sanya maka albarka. La khaira fi kasirin min najwahum illa man amara bi sadaqatin aw ma'rufin, ko kuma kai umarni da ma'ruf, kyawawan ayyuka, abu mai kyau wanda in mutum yayi zai samu ainihin wato shiga aljanna. Kana ganawa da wani babba, ka san akwai wani ɗan uwa masoyinsa ne, ba shi da lafiya, yana kwance, yana bukatan taimako, yana bukatan gudumawa, yi umarni a je a taimaka mishi. Ka san wani ba shi da lafiya, kuma akwai dangantaka mai kyau tsakaninsa da wani mai mulki ko wani mai sarauta ko wani mai hali, gaya mishi kuma ka ja hankalinsa don ya tattaki ya je ya gaishe shi. Domin sau da yawa akwai wanda in wani babban mutum mai daraja ya zo ya gaishe shi alhalin yana rashin lafiya, dalilin wannan gaisuwan sai ya samu lafiya ya tashi. Ana son manyan mutane su yi amfani da wannan dama. Manzon Allah ya ce duk mutumin da ya tako, ba manya ba, har ƙanana har talakawa, kowa, ziyarar mara lafiya abu ne mai kyau wanda in kana tafiya kana zuwa gaisuwan ana rubuta maka lada, ana share maka zunubi. Ballantana yanzu a ce talaka a wannan unguwa sai aka ga ga sarki ko gwamna ya tako ya zo don ya gaishe shi a gidansa.
Ranar duk unguwan kowa zai ringa addu'a, kai Allah ya saka wa ne. Duk wanda ya zo ya gaishe shi ba za a damu ba, amma in wani babban mutum ya zo yi wannan gaisuwan, ba wani dangantaka, kawai don Allah ya zo ya yi. To mutanen ba wai yanzu suna addu'a ga wannan ba, a'a, kai da kai wannan ibadan ka riƙa shan addu'a kenan. Kullum ina karanta wani kisa da in mun zo kai sai mun yi addu'a da ga mai martaba Lamido Adamawa, marigayi Lamido Mustapha, Lamido Fombina. Kowa ya san Lamido yana da gona a Ngurore. In ya zo wucewa akwai wani bawan Allah da yake ba da hannu akan hanya, shi ma moto ta taka shi, ina jin ya mutu shi wannan. Amma kafin ya mutu Lamido ya zo, in ya zo wucewa kullum shi yadda yake ba da hannu na traffic ɗin Lamido daban yake. In ya ga Lamido ya san Lamido na zuwa, zai yi tun yana bayarwa a tsaye har ya kwanta har ya koma yana bayarwa da kafa, yana gaisuwa, yana sarawa Lamido, sai Lamido ya ji daɗi. To wata rana Lamido ya zo wucewa sai ya ga baya nan, ina sai ya tsaya, bai tsaya ba, ya dawo ya ga baya nan, washe gari ya ga baya nan, kwana na uku sai Lamido ya tsaya, sai ya kira mutane akan hanya, wai wannan wane mai aiki mai ba da hannu nan ina yake? Sai aka ce a mai martaba ai ba shi da lafiya ne, yau kwanansa uku ko nan bai iya fitowa, ba lafiya ya. Sai Lamido ya sa aka juya da motarsa a wurin, ya ce ku kai ni gidansa. Mai martaba Lamido Adamawa, shugaban sarakunan jihar Adamawa, ɗaya daga cikin manya-manyan sarakuna a Najeriya. Ina Lamido za shi? Gidan wannan talakan. Tiryan tiryan ga Lamido, hanya ga yadda yake, lungu ne a shiga kwana a fita, wannan wani wuri ma moto bai taɓa bi ba, ga Lamido ya shiga wuri. Ana zuwa sai aka yi fakin a kofan gidansa, gida ne kuma na zana. Sai ga Lamido ya buɗe moto, jama'an anguwa gaba ɗaya kowa sai ya fito, me ya faru yau, me ya kawo baba? Lamido ne, Lamido. Yara suka kewaye. Ya zo ina? Gidan talakasa don ya gaishe shi. Sai aka shiga da gudu aka gaya wannan ga baba ya zo. Ya ce wani baba? Aka ce Lamido. Ya ce yau kan na warke. Yana kwance ba shi da lafiya, haka ya miƙe ya rugo da gudu ya fito. Yana zuwa kawai sai ya zube, sai ya faɗi gaban Lamido. Lamido ya ce tashi, na ji an ce baka da lafiya kuma na gani kwana biyu ban ganka a hanya ba. Ya ce yanzu baba sai ka sa abin da nake? Ce na sani. To Allah ya baka lafiya, Allah ya sauƙaƙe, Allah ya sauƙaƙe. Ya sauka ya shiga gidan don ya gaya gidan yake. To ranan dai gaba ɗaya labarin garin Ngurore gaba ɗaya akan wannan ziyaran da mai martaba Lamido ya yi, ana ta mishi addu'a. Gashi bai da rai har yanzu muna mishi addu'a saboda wani aiki ɗaya tak da ya yi. Kuma daga yin wannan ya ɗauko maƙudan kuɗi ya baya wa wannan talaka, ya zama sanadiyan gyara gidansa. Bayan nan Lamido ya sake komawa, ya sake aiko mishi da moto, ya ce a dinka mishi zirga-zirga da shi. Sai daga baya ta Allah ta kasance a wurin, a bakin sana'arsa yana wannan ba da hannu, wata moto ta zo ta taka shi, shi ma ya mutu. Shi ma muna addu'a Allah ya ji kansa. Saboda haka sai kenan kaga in kai aikin alheri irin waɗannan waɗanda suke kusa da manya, ku gaya musu. Ko a matsayinmu na shugabanninku akwai wane cikinmu a anguwa kaza ba shi da lafiya, gidan kaza an yi rasuwa, a sanar da mu, ba mu iya sani. In ka sanar da mu sai mu je, in mun je kai kana da lada. Man yashfa'a shafa'atan hasana yakul lahu nasibun minha. Wanda ya ceto ceto mai kyau shi ma yana da commission. La khaira fi kasirin min najwahum illa man amara bi sadaqatin aw ma'rufin. Babu alheri cikin ganawan da bai ɗauki da yin umarni da yin sadaka ba. La khaira fi kasirin min najwahum illa man amara bi sadaqatin aw ma'rufin aw islahin bainan nas. Kai umarni da kyawawan ayyuka, in ka ga mutum yana abin da ba shi da kyau ka hana shi, kai nasiha. Kenan kowane musulmi mai wa'azi ne. Shi yasa ma kuka zamanto khaira ummatin, kuntum khaira ummatin.
كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله.
Sannan Sannan
ولو آمن أهل الكتاب كان خيرا لهم.
Cikinsu akwai na ƙwarai.
منهم المؤمنون.
Amma mafi yawan su fa?
وأكثرهم الفاسقون.
Kuntum khaira ummatin, ku ɗin nan al'umman Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ku ne mafiya alkhairin al'ummomi da aka taɓa yi a duniya. Ba wata al'umma da aka yi tun daga farkon duniya har zuwa ƙarshenta da ta kai ku daraja. Wannan yabo ne mai daɗi daga wurin Allah zuwa ga wannan al'umma. Saboda me muka samu wannan yabo? Ta'muruna bil ma'arufi wa tanhauna anil munkar. Kuna umarni da kyawawan ayyuka, kuna hani da mummuna. A sai kowanne daga cikin al'umman Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama mai umarni ne da aiki mai kyau. Shi yasa Allah ya gaya mana cikin Alkur'ani, idan kana cikin mutane sai kaga suna wani aikin da ba shi da kyau, to kai musu wa'azi, kar ka zauna cikinsu. In ka musu wa'azi sun ji, shi kenan. In ba su ji ba, tashi a wurin, kada musifa ya sauko ya hada hadda kai. Ba komai yasa Allah ya tsine wa Ahlul kitabi, Yahudu da Nasara ba, sai saboda kullum ana aikata miyagun ayyuka suna zaune. Lu'ina allazina kafaru min bani Isra'il.
لعن الذين كفروا من بني إسرائيل على لسان داود وعيسى ابن مريم. ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون.
Menene ɗabi'arsu da halayensu?
كانوا لا يتناهون عن منكر فعلوه.
Tir Allah wadai.
لبئس ما كانوا يفعلون.
Lu'ina allazina kafaru min bani Isra'il, an la'anci, an tsine albarka ga waɗanda suka kafurta daga cikin mutanen Bani Isra'il. Zalika bima asau
على لسان داود.
Ala lisani Dawuda wa Isa ibn Maryam. La'anan ya zo akan harshen Annabi Isa da Annabi Dawuda. Kenan annabawansu sun bayyana la'ana daga harsunansu cewa Allah ya la'anci masu irin wayannan ɗabi'o'i. Zalika bima asaw wa kanu ya'tadun, saboda sabawa Allah da suke yi da shishigi da wuce gona da iri.
كانوا لا يتناهون عن منكر فعلوه.
Su in sun ga ana miyagun ayyuka ba su hanawa. Suna tare da mutum, sun san yana shan giya, sun san yana zina, sun san ɓarawo ne, sun san ɗan ta'adda ne, sun san ɗan kaza ne, amma in ya ba su ce mun gode, mun gode, Allah saka da alheri. Suna zaune kamar yadda ya zamanto musifan ƙasan nan da muke ciki su ne miyagun malamai. Malaman bokaye su ne musifan Najeriya, su ne musifa. Saboda me? Su ke ɗaukan sa'a su ba wa ɓarawo, a ce mishi ga abin da zai yi, in ya yi zai samu sa'a. Allah ya yarda da sata? Allah bai yarda da sata ba. Amma shi a matsayinsa na boka ya ba da sa'a don aje a yi sata. Sannan ɗan kasuwa kuma in ya zo sai ce ya ba shi sa'an samun kasuwa. Nan ya ba da sa'a ka samo kuɗi, nan kuma ya ba da sa'a aje a maka sata. Haka ne ko ba haka ba? Karuwa, Allah bai da karuwanci ba, zina haramun ne, amma su ke ba wa karuwai layu don su samu wa customers. Su ke ba wa 'yan siyasa da sauran manyan mutane masu neman duniya ba ruwansu da lahira. A ce in kana son ka samu duniya sai ka yi zina da mahaukaciya, in kana son ka samu duniya sai ka yi luwaɗi, sai kana kama namiji ɗan uwanka kana kwantawa da shi, homosexuality ko lesbianism, mace ta kwanta da mace 'yar uwarta. Shi yasa muke yabawa 'yan majalisa na tarayyar Najeriya, Senate President da kuma Right Honorable Speaker Aminu Tambuwal ko, da suka dage suka tsaya suka ce haramun ne a Najeriya a aiwatar da auren jinsi. Sun ce Najeriya ta haramta, an kai dokan har majalisa, sun yi fatali da shi. Da sauran 'yan majalisa da senators da members na House of Reps, muna ce Allah musu albarka. Haka ake so, domin da ba a san irin bala'in da ƙasar nan zai shiga ba in an ce an yadda namiji ya aure namiji. Da sai kana tafiya ka ga namiji da namiji akan hanya sun kama juna, suna mannan juna, suna sumbata. In ka tambaya ce ai matarsa ne. Waye matan ba mu sani ba.
To saura ɗaya kuma, 'yan majalisa, kuna dab da yin doka cewa sai mace ta kai shekara 18 kawai a yi aure da ita. Wannan ya saba wa karantarwar addininmu. Idan ya mace ta balaga, ta kai shekarun da za ta iya aure, musulunci ya yarda aure da ita. To in kun yadda kun ce za ku yi wannan dokoki na cewa wanda sai ya mace ta kai shekara 18, ‘yarka ko kana so ko baka so, yanzu baka isa ka aurar da ita ba sai ta kai shekaru 18, wannan dokan ya saba wa dokan addininmu. Ina kira ga Senate President, ina kira ga shi Speaker na House of Reps Aminu Tambuwal, su yi tsayin daka su ga cewa ba su aiwatar da wannan dokan ba, domin dokan ya saba wa musulunci. A bar 'ya'ya iyaye su aurar da 'ya'yansu yayin da suka balaga. Wata ta kai shekara 13, 14, 15, ta kai a aurar da ita, kuma ba zai hana ta karatu ba. Muna ƙarfafa 'ya'yanmu su yi karatu har su je jami'a, ko da tana gidan mijinta ne, ta karanto likitanci, ta karanto zamani, ta karanto addini. Wannan ba zai hana ba. Saboda haka wannan doka ba mu yarda da shi ba. Wancan da kuka yi mun yaba muku, Allah ya saka muku da alkhairi, amma wannan kuma ba ma ciki. Saboda haka sai miyagu na maluma su ne illan ƙasa. Sai an yi doka mai tsanani, ku yi doka na hana bokanci, in dai kuma ba ku yarda da bokancin ba. Ku kawo majalisa a samu wani ya sponsorin bill, a ce daga yau in an samu mutum yana bokanci ga hukuncinsa, domin addinin musulunci bai yarda da bokanci ba, bai yarda da tsafi ba. Na san addinin Kirista ma bai kamata ce ya yarda da bokanci ba. Don haka Allah maɗaukakin sarki na gwada mana kullum kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah. Kuna umarni da aiki mai kyau, kuna hani da mummunan aiki. In kaga ana abu mara kyau ka ce ba kyau, ka fita. In ana mai kyau ka ƙarfafa, ka fita. Saboda haka ya zamanto wajibi ga al'ummar musulmi a duk inda suke su yi umarni da ainihin wato kyawawan ayyuka. In ma ba ka da abin da za ka bayar na kyakkyawan aiki, manzon Allah ya ce la tahqiranna minal ma'ruf walau an talqa aqaka bi wajhin talq. Kada ka rena alheri, ko da ka gamu da ɗan uwanka ne ka mishi murmushi kawai, ka yi smiling, sai a rubuta maka lada. Ayyukan lada na da yawa wanda manzon Allah ya yi magana a kai. Samu cikin littafin Targhib wa Tarhib wanda Imam Albani ya inganta, hadisin nan na Abdullahi dan Umar, ya ce manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce akwai wani dare, ala unabbi'ukum bi lailatin afdala min Lailatul Qadr, shin ba zan ba ku labari da wani dare ba wanda daren ya ma fi daren Lailatul Qadr lada? Kaga sahabbai dole su ce ya Rasulullahi gaya mana. Sai manzon Allah ya ce daren da ya fi daren Lailatul Qadr lada, harisun harasa fi ardi qawfin la'allahu alla yarji'a ila ahlihi. Sahihun. Mai gadi, mai tsaro, ɗan agaji, yayin da ake gurmutsu tsakanin musulmi da waɗanda ba musulmi ba, ana tashin hankali, ana cikin tsoro, ga wani ƙofa nan da ake ganin abokanan gaba za su kawo hari wa al'umman musulmi, kuma in sun kawo za su halaka al'umman musulmi. Sai wani ya ƙundumbala ya yi sacrifice, ya je ya toshe wannan ƙofa ya tsaya. Al'umma suna kwance suna bacci, shi yana nan idonsa biyu yana tsaron wannan kafan. To manzon Allah ya ce wannan dare a wurin Allah, wannan aiki da wannan bawan Allah ya yi don tsare al'umman musulmi ya fi daren Lailatul Qadr lada. Kenan aikin alheri yana da yawa, ba ma wannan ba, in ka ɗauke shi ka ƙaddara shi, mutumin da zai shiga siyasa don Allah saboda ga wata ƙofa nan da al'ummarsa za su cutu, ya je ya tsaya don ya kare, sai Allah ya bashi lada irin wannan. Shi yasa malamin mu Sheikh Abubakar Mahmudu Gumi, Allah ji kansa, in ya ce siyasa ta fi sallah, ai ta mishi mummunan fahimta. Yace saboda mai in ba ku zaɓi musulmi ba sai ma a zo a hana ku sallah.
Tun da aka yi Najeriya ba a taɓa yin lokacin da aka zubar da jinin al'umma musulmi ba irin wannan lokaci. An taɓa yi? Kuma ku da hannunku kuka zaɓo. Sannan jinin musulmi na kwalala, yana marara, na ina zuba. Saboda haka wannan na karantar da cewa muhimmancin samun shugaba mai adalci wanda zai tsare jinin al'umma musulmi, ba ma musulmin ba, har waɗanda ba musulmi ba. In musulmi yana shugabanci, Allah ya aza mishi hakkin ya tsare jinin musulmi da wanda ba musulmi ba, har ma wanda ba musulmi ba, don Allah na iya ba da mulki ga wanda ya ga dama. In ya ba wanda ba musulmi ba, shi ma ya ji tsoron Allah, ya san Allah zai tambaye shi dangane da jinin musulmi da wanda ba musulmi ba. Abin da ake neman adalci. Saboda haka a kenan wajibi ne al'umma musulmi ku ɗauki irin wannan ayyuka na alkhairi. Manzon Allah in yayi kira a kawo sadaka a bayar don Allah, za ka ga ana ɗauko sadaka don Allah ana bayarwa. Ayyukan alheri yana da yawa. Akwai hadisi na Barra'u dan Azib wanda yake cewa manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi yana cewa inna Allah wa mala'ikatahu yusalluna ala saffil muqaddami wal mu'adhdhinu yughfaru lahu bi maddi sautihi wa yusaddiquhu man sami'ahu min ratabin wa yabisin wa lahu mithlu ajri man salla ma'ahu. Rawahu an-Nisa'i. Barra'u dan Azib wanda manzon Allah ya yaba mishi, annabi na cewa cikin wannan al'umma akwai waɗansu mutane, mutanen kirki. Akwai wani bawan Allah, law aqsama ala Allah la abarrahu, da zai rantse da Allah za a yi ruwan sama yanzu, da Allah ya sauko da ruwan sama ba zai bari ya kafara ba. Barra'u na ciki. Har in an je wurin yaƙi, sahabbai sukan zo bayansa su ce don Allah, in sun ga yaƙi ya yi tsanani, su ce ka rantse da Allah man cewa za mu ci nasara nan, saboda Allah na kunyanka, sai a koma bayansa. To wannan Barra'un shi ne yake cewa manzon Allah na cewa Allah da mala'ikunsa suna salati. Kai ka ce kamar ayan Qur'ani ne, inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima.
يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.
To kun ga Allah, lalle Allah da mala'ikunsa suna salati ga manzon Allah, kuma Allah ya ce masu imani su yi salati gawa ga manzon Allah. To yanzu Allah kuma da mala'ikunsa suna salati gawa ga sahun farko a masallaci. Sahun farko. Yau Juma'a, ya kamata a ce ka riga kowa zuwa masallaci don ka kama sahun farko, saboda inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna ala saffil muqaddami. Lalle Allah da mala'ikunsa suna salati ga 'yan sahun farko ton 1 wanda suka riga kowa zuwa masallaci don yin sallah. Akwai salati daga wa? Daga Allah da manzonsa da mala'iku suna salati gawa ga sahu na farko, wanda duk ya samu sahun farko ya tsaya a masallaci. Annabi ya ce da kun san matsayin sahun farko a masallaci da kiran sallah, kun san ladansa, da sai an yi ƙuri'a kafin mutum ya samu daman yin samun sahun farkon ko kiran sallah. Sannan manzon Allah ya ce wal mu'azzin, ladan, Allah Maɗaukakin sarki yana gafarta mishi iya inda aka ji sautinsa, kuma duk wanda ya ji sautin ladan sai ya ba da shaidar ladan gaban Allah ran tashin alkiyama. Shin abin da ya ji nan ɗanyen abu ne ko bushashe? Ba ma wannan ba, duk ladanin da ya yi kiran sallah aka zo masallaci ya yi hayya ala sala, hayya ala falah, duk wanda ya ansa ya zo masallacin ya sallah, to ladan yana da kamishin duk wanda ya sallah a masallacin da wannan kiran sallah. Babban magana. Amma mutane sun ɗauki ladanci kamar wani abu ne je kana yi ka. Har a wani gari nan kusa da mu an ce ai ladan baya yin kuɗi, shi yasa da wuya ka ga ɗan Borno ya yi kiran sallah, babban mutum. A na faɗi ma garin ko babbar bari a ce wai ya yi kiran sallah.
Sai guda guda.
To amma dai da yake sunna ya je yanzu, alhamdulillah sun gane. Ga hadisin manzon Allah na nuna cewa ladani yana da alheri mai yawa. Hadisi ya ci gaba da cewa manzon Allah ya ce man adhana sintai ashara sana wajabat lahul janna.
Wa kutiba lahu bi ta'dhinihi fi kulli yawmin 60 hasana. Duk mutumin da yayi kiran sallah shekara 12 a masallaci, ba sana'ar da yake sai kiran sallah, annabi ya ce wajabat lahul janna, aljanna ya wajaba gare shi. Ina ma Rabiu ladani mu ko ga babban aiki. Ba a ce wanda ya limanci shekara 12 aljanna ta tabbata gare shi ba. Ladan da ya shekara 12 yana sallah, na san ko ma Rabiu ya fi shekara 12 yana kiran sallah. Kuma shi albishir da wani hadisi daga wurin manzon Allah, ba shi kadai ba da sauran ladanai. Kenan wannan aiki ne da ya kamata a riƙe ko kuwa a tallafa wa ladanai, a girmama su, manyan mutane ne. Manzon Allah ya ce sannan duk kiran sallah in ladani yayi ana bashi lada 60. Sannan wali kulli iqamatin 30 hasana, kowane ta da iqama in yana da lada 30. Ibnu Majah ya inganto wannan, ya rawaito wannan hadisi. Sheikh Albani ya ce hadisi ne ingantacce. Ba ma wannan ba, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yana cewa inna khiyara ibadallah alladhina yura'una ash-shamsa wal qamara wan nujuma wal adilla li dhikrillahi azza wa jalla. Zaɓaɓɓu cikin al'umman nan su ne waɗanda suke kiyaye yadda tafiyar rana, fitowarta, da wata, da tauraru, da inuwa, ba don komai ba suna lura da lokacin sallah. Kenan ladanai. Manzon Allah ya yi wata addu'a ya ce Allahumma arshidil a'imma waghfir lil mu'adhdhinin. Ya Allah, ka shiryar da limamai, ladanai kuma ka yi musu gafara. Abu Dawud ya rawaito wannan hadisi, hadisin Abu Huraira. Sannan kuma Sheikh Albani ya inganta. Alaramma, in ka ƙara ma da wani ayan Qur'ani, wa man ahsanu qawlan mimman da'a ila Allah.
ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين.
Wa man ahsanu qawlan, wane ne mafi kyawun zance, mimman da'a ila Allah, daga wanda ya kira zuwa ga Allah. Ba wanda ya kai shi kyawun zance kamar mutumin da ke kiran mutane zuwa ga hanyar Allah, mai da'awa, mai wa'azi. Wasu malamai suka ce mai ma kiran sallah, ina yake kira? Don Allah mai kiran sallah yana ce ku zo ne zuwa ga kasuwa? Babu. Shi yasa wata rana Abu Huraira a Madina ya samu 'yan kasuwa suna zaune a wurin kasuwanci, sai ya ce me kuke yi a nan? Ga can ana raba gado da annabi ya bayar ya bari. Annabi ya bar wani irin gado ana rabawa a masallaci, in ba ku je ba za ku rasa. 'Yan kasuwa kowa ya rufe shagonsa da gudu da gudu da gudu sai masallaci. Suna zuwa masallaci sai suka samu wannan tsibi, wannan na karatun Qur'ani, wannan na nafila, wannan na ruku'u, wannan na kaza. Sai suka juyo wurin Abu Huraira, ya Aba Huraira, ka ce mana ana rabon gadon annabi da ya bari, mu mun zo masallaci ba mu ga komai ba. Yace a masallacin wa kuka samu? Ce mun samu wasu na karatun Qur'ani, wasu na zikiri, wasu na sallah. Yace to ai gadon da annabi ya bari kenan. Suna zaton cewa za a zo ne a samu ƙasar ɗan kasuwa. Ba ku gani ba wani ɗan kasuwa ya ce ya Allah, zaman Kano sai da naira a wurin ɗawafi fa, ina ɗawafin ɗakin Ka'aba. Amma kanawa ku ya guri. Saboda haka Allah Maɗaukakin sarki yana gwada mana mafi kyawun zance shine kalma ta kira zuwa ga Allah. ‘Yan uwa musulmai, ayan da za mu karanta ba mu zo kan shi ba, kuma ana nuna min lokaci yayi. Mun ce awa ɗaya tak za mu yi karatu, saboda haka a yi haƙuri sai karatun gobe ma ƙarasa wannan aya. Subhanaka Allahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa
تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا. الذي له ملك السماوات والأرض ولم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك وخلق كل شيء فقدره تقديرا.